Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 74. Inna ta yi zaton Fadima za ta tashi ta fara rawa ne tana murna saboda jin daɗi, amma sai ta ga akasin hakan a gurin ‘yarta. Wayyo Fadima ce ta sa hannu ta rufe fuskarta saboda jin kunya. Wallahi inna kunya nake ji. Ta faɗa wani irin daɗi na rufe ta. Inna dai ta dariya tana girgiza kai. Ashe kina da kunya. Fadima ta tashi ta bar gurin da gudunta. Ba inna kaɗai ba, Arbafa sai da Fadima ta koma jin kunyarsa. Faɗar irin murna da daɗin da take ji za a mata aure ko baya misaltuwa. Dan ranar ta fara ayyana irin yadda za a riƙa bata girma idan ta auri Shattima. Da ɗaya ɓangaren kuma tana misalta yadda za ta yi girki. Da safe in ce masa ina kwana. Da ya dariya tare da rufe ido, duk kuwa da kasancewar ita kaɗai ce a sabon ɗakin na inna. Da rana in dafa masa taliya ko shinkafa da miya ko wani abin, in kawo masa lemo da ruwa, in ce mai sannu da zuwa. Da sake wani murmushin jin daɗi, sai kuma ta miƙe tsaye tana gyara sabon gadon inna na masu ƙaramin ƙarfi. Kullum in gyara gadona, in yi shara, na goge komai, idan ya dawo in ce mishi sannu da zuwa. Da daddare kuma na hau gadona na kwanta, shi kuma in shimfiɗa masa bargo. A'a, bai dace ya kwanta a ƙasa ba, sai dai shi ya kwanta a gado, sai ni in shimfiɗa bargo in kwanta a ƙasa. Da rungume hannayenta tana jin kamar ma nan ne ɗakin mijin. Ko ɗan damuwar nan da mata suke idan za su tafi su bar iyayensu Fadima ba ta yi ba. Ita kuma Ammi kullum zan gaishe ta, na duƙa mata har ƙasa. Ko na ma da take ƙanwarsa duƙa mata zan yi, ai an ce a yi ladabi da biyayya. Haka ta yi ta surutunta tana misalta yadda za ta yi idan ta yi auren. Kuma tun daga rana bata ƙara gaishe da inna a tsaye ba, sai ta duƙa har ƙasa, haka ma baffa. Kuma ba ta yarda ta haɗa ido da su, don wata irin kunyarsu take ji yanzu. Ana gobe za a yi tafiyar inna ta ce ta je ta yi wa ƙawayenta bankwana, amma kar ta faɗa musu komai. Haka Fadima ta je ta yi musu bankwana da sunan za ta tafi Yola bikin Shattima. A ƙasa ranta ko faɗa take, wai sai dai kawai su ji ta auri ɗan sarki. Inna uwan da inna Dije a gidan suka kwana, Dara Iza ya faɗa Baffa cewar da sassafe zai zo ya ɗauke su. Cikin daren inna ta ja Fadima gefe, da ya mata nasiha da ta saba mata tun lokacin da aka saka mata rana, cewar ta natsu, ta daina abubuwan da take, kuma ta riƙe addu'a, ban da raina mutane, surutun nan kuma da take kamar an buɗe rediyo shi ma ta daina. Kina gani dai Allah ne kai ki wannan matsayin ba dan kin isa ba, kuma duk wanda ke cikin gidan sarauta zaki gan shi a nutse, ba kamar ke ba, kina musu hauka za su koro ki a dawo da ke riga. A'a, ai duk watsar da komai zan yi, ba zan yi komai ba, na nutsu, zan yi biyayya. Faɗa sosai inna ta mata irin na ‘ya da uwa, sannan ta motsa mata fura ta bata ta sha. Fadima ta je ta kwanta, babu komai a ranta sai zumuɗi, kamar wadda aka ce ana zuwa za a ɗaura mata auren. Mafarki ko babu irin wanda bata yi ba. Washe gari tun da asubar fari inna ta shirya musu abin karyawa, tana ta tunanin Fadima a ranta da irin kewarta da za ta yi. Amma hankalin Fadima baya kan inna. Baffa ma sai da ya mata nasa faɗan, ya kuma ja mata kunne sosai, sannan ya mata albishir da gafaransa na abubuwan da ta yi masa na ɓacin rai. Misalin ƙarfe 8 na safe da Izu ya zo ɗaukar su zuwa Katsina, sannan su wuce airport. Baffa da inna suka tsaya suna ta kallon motar har sai da suka daina hangota. Sannan inna ta share hawayen idanta, ta koma cikin gida tana jin kamar ta fashe da kuka, don zuciyarta ta gama cika da bege. Shatima. Amaryarka ta iso. Ami ta faɗa da murmushi a fuskarta. Shatima ya aje kofin hannunsa yana murmushin jin kunya. Ami har da ke? Rama ne ai, ni ma ɗazu mai martaba yake zolaya ta, wai ana yi masa kuri za a yi sabuwar surika. Na ce masa lalle kam wannan amaryar ta fi sauran, domin ina son yarinyar sosai da sosai. Wallahi ta kwanta min a rai, kuma ta mana komai a rayuwa. Shatima ya faɗaɗa murmushinsa yana gyaɗa kai. Lalle mai martaba lafiya ta samu. Gaskiya dai yanzu alhamdulillah, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Gashi har yana fita abu kamar wasa. Dama ai komai ya farko yana da ƙarshe, sai a ci gaba da addu'a. Haka ne, addu'a kuma ai ta zama dole. Dama can mai martaba baya wasa da addu'a, ni ma kuma ina masa. Ai da baya addu'a, da abin ma bai zo a haka ba. Ka san wani lokacin ko da addu'a, abubuwa sukan samu bawa saboda Allah ya riga ya rubuta masa hakan tun kafin a haife shi. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Amin. Ita ba nan za ta sauka ba? Ai mu ta yi murmushi, domin ko bai fito kai tsaye ya faɗa mata wa yake magana ba ta san wa yake nufi. Ai kai da ganin ta yanzu sai dai idan an kai maka ita. To, ya miƙe tsaye yana ci gaba da murmushi. Nana ta mun magana graduation ɗinsu, wai Abuja za su yi. Eh, ta faɗa min nima, amma na ce mata ban yadda ba, yayi nisa. Duk abin da za a ce sai an bar Yola an je wani guri ni ba zan bari ba. Ni ma dai ban bata shawara ba gaskiya. Mace kiwonta ake. Na ce mata dai zan yi magana da ke. Don haka yanzu zan faɗa mata cewar kin ce biki amince ba. Haka ya kamata, Allah ya muku albarka. Ya amsa da amin sannan ya fice daga ɗakin, sai zuba ƙamshin turare yake. Uncle AA. Tsaye yake a harabar makarantar, yana sanye da baƙin wando sai kuma jet t-shirt da kuma baƙaƙen takalmi. A saman t-shirt ɗin ya ɗora rigar sanyi irin mai kaurin nan, Hannunsa sanye da safa, kansa ma sanye da hula. Waya makale a kunnensa, sai faman murmushi yake, kana ganin sa kasan yana cikin farin ciki. Yanzu kun yarda ku yi a Yolan kenan? Eh, dole mu ai. Because most of us iyayensu ba su yarda a yi a Abujan ba. Good, hakan ya fi ai. Duk da na san kuna da family a can, amma dai ƙara komai a yi shi a gaban iyaye. To yanzu ai karatu zan je India, a gabansu zan yi? Wannan yana da bambanci ai. Kuma idan sun barki kin je, hakan na nufin sun yarda da ke kenan. Kuma hakan ba zai baki dama da zaki rayuwar da kike so ba. Kuma ina fatan ba za ki ba mu kunya ba. Da ya murmushi har yana jiyowa, sannan ta faɗa kan gadonta. Zan yi karatu sosai, kuma ba zan yi wani abu da zai saba tarbiyyata ba. Ba zan ba ku kunya ba da yarda Allah. Thank you. You are welcome. Bari na barki ki bacci, saboda na san nan dare yayi ko? Nan kuma rana ce. Ya, nan ƙarfe 1 na dare ta kusa. Oh, wow. To ki kwanta kar Ami ta ji kina waya da ni. To sai me? Ai ta san muna waya, ta kuma san ina kiranka, kai ma kuma kana kirana. Eh, za ta san muna gaisawa ai. Gaisawa kawai? Sai ya murmushi. Eh, gaisawa kawai. Domin bana jin idan ta san akwai wani abu a tsakaninmu, za ta bar mu ci gaba da mu'amala. Saboda me? Saboda yanayin rayuwa ta da taki ba ɗaya ba ne. Mu'amalar mu ma ba ɗaya ba. Matsayinki yana da nisa da ni. Kuma kina sama da ni sosai a komai na rayuwa idan aka cire shekaru. Shi kenan? Ya. Sai da safe. Good night, sweetheart. Ya ƙarasa a zuciyarsa, sannan ya sauke waya yana kallon hotonta da ke kan sikirin ɗin wayar. Ya sa babban ɗan yatsansa yana shafa sikirin ɗin, sannan ya ɗaga kansa sama yana ƙarewa makarantar kallo. Ya sauke ajiyar zuciya yana murmushi, wai shine yau a UK, yana karatu a cikin Turawa, abin da bai taɓa mafarki ba. Duk iya fatan samun kuɗin da yake, da misalin arzikin da yake, karatunsa da burinsa a Najeriya ne. Amma jibe shi yanzu, a ƙasar waje da sunan karatu, karatun da zai inganta rayuwarsa. Tafiya ya fara yana tuna yadda rayuwa ta kasance musu kafin yanzu, amma yanzu komai ya canza cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Arziki kashi, ya furta yana ƙara yarda da kalmar nan ta Hausawa da suke cewa dare ɗaya Allah ka yi bature. Lokuta da dama ta inda baka yi tsammanin abu ba yake zo maka, domin bai taɓa tunanin sanadin Nana zai samu haka ba. A iya tunaninsa zai sami 'yan kuɗaɗe ne a hannunta, sai ya taimaki kansa da 'yar uwarsa. Sai gashi sanadinta an masa komai kuma an yi wa rayuwarsa. Farin ciki na farko da ba zai manta ba shine kuɗin da Shatima ya saka masa a account ɗinsa, miliyan 1. A daren ranar kasa bacci yayi. 1 miliyan account ɗinsa, shi da ko 100,000 bai taɓa ajiyewa a ciki ba. Sai gashi an masa kyautar miliyan 1. Dama tun da Nana ta faɗa masa ya tura account ɗinsa yake ta riƙe da wayarsa. Ko ƙara ya ji sai ya duba, sai ya ga saƙon MTN ne. Kuɗin bai shigo account ɗinsa ba sai washe gari. A ranar kasa yadda ya yi a farke yake. Ya tisa Anti Rabi a gaba, wai ta mare shi ko zai yadda. Wani irin mari kuma? Dan girman Allah ki mare ni, anti. Anti ta yi tsaye tana ta masa kallon mamaki. Sardauna, ina fatan dai ba wani abin ka sha ba. Ni dai ki mare ni dan Allah. Anti Rabi ta yi shiru tana kallon sa kamun ta matsa baya. Gaskiya dai akwai abin da yake damun ka, Sardauna. Kai anti, dan Allah ki mare ni. Ganin ba marinsa za ta yi bai sa ya juya kamar zai fita, sai kuma ya jiyo. Anti, yau yau ce? Ba mafarki nake yi ba? Shi yasa nake son ki mare ni tantance. Anti Rabi na jin haka ta san kuɗin ne suka iso, domin ta san da labarin zuwansu. Sai ta matsa kusa da shi, ta ware hannunta iya ƙarfinta ta zabga masa wani irin mari mai ɗan karan zafi, har sai da ya ji wani irin shokin kamar na wutar lantarki. A nan kamar yadda ba mafarki yake ba gaskiya, domin da mafarki ne da yanzu ya farka. Na rantse da Allah da abokina ne ya min wannan marin yau sai mun yi damba da shi. Anti ta saka dariya domin ita kanta da ta yi marin ta ji zafi, balle shi da ta mara. Ai dan ka tabbatar ba mafarki kake ba ne, gaske ne miliyan sun shigo. Sai gashi yana murmushi, take duka yi wa Allah sujadar godiya. Dan a ranar kuma ya raba abokansa da ƴan uwa 100,000, ya ba Anti Rabi 500,000, shi kuma ya riƙe 400,000. Bayan sati ɗaya Ammi ta sa Nana ta kira shi ya zo. Ta haɗa shi da mutanen da mai martaba ya wakilta su kai shi Millionaires Quarters. Aka nuna masa gidan da mai martaba ya bashi, sai ya rasa bakin godiya. Bai tabbatar da gaske ba ne sai da aka bashi mukullan gidan da kuma takardu. Ba shi kaɗai ba, Anti Rabi ma kuka ta sa ganin katon gida mai gate da manyan ɗakuna da falo. Ko ina an gyara, furnitures ne kawai ba a saka ba. Dama duk wanda ya san unguwar ya san yadda gidajen unguwar suke da kyau da tsari. Ba su da wani girma sosai, sai dai an musu tsari mai kyau ta yadda kowa zai iya zama a ciki. 500,000 ɗin da Sardauna ya bata ne ta siyo gado da wasu abubuwan buƙata. Abinka da mai nema, ko sati ba ƙare ba ta tare a gidan tare da Sardauna, wanda ɗakinsa ke waje kamar na saukar baƙi. Mutanen unguwa da 'yan uwa sai murna ake musu. Bayan komai na karatu ya kammala, mai martaba ya kira Sardauna da kansa suka ga juna, ya sake masa kyautar kuɗi mai yawa, ya kuma karɓi akaunt ɗinsa ya ba wa Baba Waziri.
Saboda a riƙa tura masa kuɗi lokaci zuwa lokaci na karatun da yake. Duk wani abu na biza da komai, mai martaba ne ya biya kuɗi aka yi masa, har kuma ya zama ready. Ana saura sati 2 ya bar ƙasar, ya samu Anti Rabi da wata shawara. Anti, akwai wata magana da nake son mu yi, sai dai ban san yadda zaki kalli abin ba. Amma ina ganin ya dace na tunatar da ke idan har kin manta, domin zai amfane mu ne baki ɗaya. Anti Rabi ta ɗauke hankalinta daga ƴar ƙaramar plasma ɗin da take kallo ta kalle shi. To, ina jin ka. Anti, dama akan magana aure ne. Ni sai na ga kamar aure baya gabanki, kuma ya kamata a ce kin yi aure domin kina da ƙuruciyar da maza za su so ki. Ko dan saboda ki ƙara tsare mutuncinki da kuma na 'ya'yanki. Misali, ni kin ga yanzu zan tafi karatu wata ƙasar. Zan yi nesa da ke. Ya kamata a ce akwai namiji a gidan nan wanda zai riƙa kula da gidan da kuma ke kanki. Ko ba komai hakan zai ƙara miki kima a idanun mutane, kuma za ki samu wanda zai riƙa tsawatar wa yaranki. Anti ta yi murmushi. Sardauna kenan. Ba auren ne ba na so ba. Mazan ne yanzu sun zama sai hamdala. An mutu an barka da yara, kana neman mai tallafa maka. Wasu kuma abin da suke duba me za su ci daga gare ka. Kuma ba duka namiji ba ne yake son riƙe 'ya'yan wani. Ba auren ne bana so ba. Rayuwar ce nake duba yadda ta yi tsanani. Kowa ta kansa yake yi. ‘Ya'yana kuma yanzu ba su da kamar ni a rayuwarsu. Idan ba su ji daɗi a hannun mahaifiyarsu ba, a hannun wa za su ji? Kina da gaskiya, amma ai kin ga ke kina da gidanki, kuma kina da sana'arki. Duk wanda zai aure ki zai same ki ne a gidanki. Idan ya ji ba zai iya ba kuma sai ya kama gabansa. Ina jin tsoron yadda zan tafi ne in bar ku ku kaɗai a gidan nan. Allah zai kare mu. Kai dai kai ta mana fatan tsarin Allah kawai. To, Allah ya tsare. Ta amsa da amin tana kallon sa. Dan a lokacin ta fara kewa ɗan uwan nata. Ba dan neman ilimi zai je ba, da ba za ta yi dai nisa da ita ba. Ya fara shirye-shiryensa da ban kwana da mutane a cikin satin. Ranar da ya sauka a UK, sai ya ga komai sabo a gunsa. Turawan da yake gani a fim, yau ga sai yana gani a fili, duk da kasancewa cikin dare ya isa ƙasar. Fadime. Suna sauka a airport, motoci har biyu suka zo ɗaukar su. A iya tunaninta masarautar za a sauke su, amma sai ta ga an nufi wata unguwa da bata sani ba da su. Ba don hoton Baba Waziri da ta gani a falon Hajiya Maryam ba, wato uwar gidan, da ta ce ba a Yola take ba. Domin bata san kowa ba a cikin iyalan gidan. Daga Hajiya Maryam har yaransa da kuma yaran Hajiya Talata da kulawarsu ta dawo ƙarƙashin Hajiya Maryam ɗin. Sakamakon haukacewa da mahaifiyarsu ta yi, wato Hajiya Talatu. Sun samu tarba ta musamman daga gurin Hajiya Mero, sannan ta kai su masaukinsu. A nan suka yi karo da kulolin abinci da aka jera musu. Ga lafiyayyen gurin bacci da banɗaki mai kyau, TV da AC ko suna kunna suna ta aikinsu. Ba laifi, Fadima ta ɗan nutsu saboda kunya da take ji. Sai dai da ta ji muryar namiji sai ta yi ta saurare, tana son ta ji ko yana tare da Shattima ne. A washe garin ranar da suka iso da safe, Baba Waziri ya shigo ya gaisa da su, kuma ya isar musu da saƙon gaisuwar Ami da mai martaba. Bayan kwana 2 aka canza Fadima ɗaki, aka kai ta wani ɗaki na daban. Ba ka jin komai sai ƙamshi. Gadonta da take bacci ma kamar an yi ambaliyar turare. Kullum da safe sai mai aikin Hajiya Mera ta shigo ta mata turare na jiki da na tsuguno da kuma na wanka. Don oda Hajiya Mera ta yi mata tun daga Zamfara har Yola. Yar gidan mai fata ta mata haɗin kayayyaki kala-kala, tun daga na gyaran jiki har na turarurruka da kuma kayan mata. Haɗi ta mata na musamman na amare. Kullum mai dilka ko za ta zo ta gyara mata jiki. Fadima bata fara kuka ba sai da aka soma mata halawa. Ta soma jin zafi, tana ganin yadda ake fitar mata da gashin jiki kamar ba a santa. Ba dan tana jin kunya Hajiya Mera ba, da babu yadda za a yi ta ƙyale ana zalunta ta da sunan gyara. Yanayin turaren da ake saka mata ana turara mata a jiki da tufafi da kuma ɗakinta, sai kamshin ya soma bin jikinta, da zarar ta wuce zaka ji kamshin yana tashi. Farinta ya ƙara fitowa, ga dogon hancin nan gwanin sha'awa. Sai dai ta yi rama saboda fargabar gyaran jikin da ake mata kullum, da shi take kwana da shi take tashi a ranta. Domin har ga Allah abin ya ishe ta, sai dai babu yadda ta iya. A zatanta gyaran jikin zai tsaya ne kawai a iya jikinta. Sai gashi ta ga Hajiya Mera da kanta take sa ta a gaba tana bata haɗe-haɗe wanda aka karɓo mata daga Zamfara. Duk wanda Fadima ta sha ta ji ɗaci, sai ta ajiye shi, sai ta gama shanye mai zaƙin duka tukunna. Wannan naman duka zaki cinye. To, ta karɓa ta ɗan ci kaɗan, sai ta ji shi kamar ba naman kaza ba saboda haɗin maganin da ya sha. Ina ta ce na daina shan abu mai ɗaci, yana da illa ga lafiya. Hajiya Mera ta yi murmushi. Wannan ba wata illa da zai miki, sai dai ma ya ƙara miki lafiya. Ki yi ƙoƙari ki cinye. To, ta ja kwana a gabanta kamar za ta ci da gaske. Ganin haka yasa Hajiya Mera ta fice daga ɗakin. Fadima na ganin ta fita ta tashi ta shiga ban ɗaki, ta kunna famfo ta wanke kazan nan tas. Sannan ta dawo tana cin ta haka ba tare da maganin ba. Haka kawai sai a riƙa ba mutum abubuwa, ai cikin mutum ma sai ya lalace. Ta faɗa tana turo baki. Doye da ta so cinye kazan nan sai ta kasa saboda babbar kaza ce. Kuma Hajiya Mera ta riga da ta cika mata ciki da magunguna masu kyau.
Kwanta ta yi a saman gadon tana nishi kamar wata mai naƙuda saboda cikar da cikin ta yi. Ni gaskiya na gaji. Kullum sai an bani wannan baƙin abun? Sunan garin haka suke aure? Ni wallahi garinmu ba haka ake ba. Da wani turo baki gaba tana jin cikinta ya kame mata ta ko'ina. Da kyar bacci ya awon gaba da ita. La'asar na yi aka tashe ta ta yi sallah, sannan aka bata na yamma. Wannan karan da hawayenta da komai ta sha, tana ta tsinewa Hajiya mai albarka a ranta. Ranta bai washe ba sai da aka fara gabatar da event. Ta fara ganin fara'a da rawar jiki kamar za a cinye ta. Ranar da aka yi buɗar kai 'yan wasu Bafa da Inna suka iso. Washe garin rana aka yi lalle na al'adar mutanen Yola, sannan aka yi walima. Aka ɗaura aure ranar Lahadi. A babban masallacin Juma'a na Katsina aka ɗaura auren Shatima da Fadime a kan sadaki 800,000. Faɗar irin farin cikin da Baffa yake a wannan lokacin ko ba zai yiwu ba. Baki buɗe, sai gaisawa yake da mutane. Yana sanye cikin wata bulu ɗin shadda mai ɗan karen tsada, sai wani haske take. A babban hotel aka yi walima cin abinci, sai abin da ranka yake so kuma kake ci. Kusan duk wanda yake jigo a masarautar ya halarci ɗaurin auren banda Jarma, wanda aka neme shi aka rasa tun daga lokacin da asirin Hajiya Babba ya tono. Sai ya tattara komai nasa da iyalinsa ya bar garin. Misalin ƙarfe 4 jirgin da suka yi bukin ya tashi zuwa Yola. Kar ku so ganin fuskar Shattima. Murmushinsa ya kasa ɓoyuwa, zuciyarsa kal, kamar bai taɓa shiga wata damuwa ko ɓacin rai ba. A daren ranar da aka ɗaura auren, Ammi ta bikinta tare da ƙawayenta. Sai kuma amarya da aka jira mai walima ta zo tun daga Sokoto birnin Shehu ta gabatar da karatunta. Haka babu wanda zai faɗi makallo ɗaya ya ɗauke ido saboda kyan da ta yi. Marun ɗin les ne a jikinta da farar alkyabba. Sun haska ta sosai, ta yi kyau kamar ba ita ba. Ba laifi, ta kama kanta sosai. Domin tun da aka fara bikin Hajiya Mai da wata 'yar uwan mai martaba suka sa ta a gaba, suka koya mata yadda za ta yi tafiya da kuma yadda za ta riƙa amsa mutane idan sun gaishe ta. Sannan suka gargaɗe ta ba kowa za ta yi murmushi ba, ba kowa za ta sakar wa fuska ba. Hakan yasa bata wani sake ba har sai da ta hango Inna ta shigo gurin tare da tawagarta. Kana ganin tufafin da suka saka ka san hidimar ta Ammi ce. Ammi ko da kanta ta miƙe ta tarbi Inna da ke sanye da wata atamfa 'yar ubansin da hijab, ta zauna da ita a kusa da ita. Sai Inna ta ji wani irin girma da kwarjini ya kama ta. Tana kallon 'yarta a guri na musamman da aka ƙawata, ita kuma ga ta a kusa da matar sarki. Sai kusan ƙarfe 11 na dare aka yi addu'ar rufewa bayan mutane da yawa sun gabatar da jawabai, ciki har da Ammi. A gaban teburin kowa aka riƙa aje ta kawai mai cike da kayan daɗi da kuma abubuwan tsintuwa, irin su agogon hannu, wasu sarƙa, kowa dai da abin da yake samu a ciki. Sai dai duk abin da aka saka a ciki, sarƙa ko agogo, darajarsa za ta yi 50,000. A wannan ranar Fadima ta kwana a gidan sarauta, kuma ta wuni da mahaifiyarta, tana ta mata nasiha kala-kala. Da yamma aka shiga da ita ɓangaren mai martaba, ya yi mata maraba da shigowa cikin iyalinsa, sannan ya ɗora mata da nasiha. Kar ku so ganin yadda wayoyi suke ta ɗaukar Fadima da kamara. Dama tun da aka fara event ɗin ake ɗaukar ta bidiyo da hotuna. Sai haskawa take, ga ta ta sha jan lalle kamar dama don ita kawai aka yi shi. Ita kanta a yanzu ta san ta taka wani matsayi a rayuwa, matsayin zama surukar sarki da kuma matsayin zama mata aure. Waɗannan abubuwa guda biyu sun zo mata a lokaci ɗaya. Kwance ta yi a cinye Inna tana ta hawaye. Sai a lokacin ta fara kewar abubuwan da ta saba da su, ba ma kamar Inna da ƙawayenta da kuma Baffa. Domin mafi yawan nasihar da Inna take mata, na taiwa mijinta biyayya ne. A cewar ta su yanzu sun sauke nauyi, haƙinta da kulawarta yana ƙarƙashin mijinta ne. Daga ƙarshe Inna ta rufe mata da bankwana tana hawaye, ita ma tana yi. Allah sarki Fadime. To muna addu'ar Allah ya baku zaman lafiya da ke da angonki Shattima. Masu saurare, ni dai na tafi zaman ɗaki. Sai mu haɗu da ku a kashi na gaba domin kawo muku yadda cin amarci ya gudana. Mun gode muku da jimirin saurare.